Bismillahir Rahmanir Rahim. Kalbim. Babi na 34. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka ji Aziz yana cewa Sayyid, "Ba zan iya ɗaukar lokaci ina tarayya da su ba. Saboda hakan na ƙona jinina da azababban baƙin cikin ganin su." Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Don haka ina buƙatar rabewar kansu da ɓullowar matsala ne mai girma a tsakaninsu. Hakan ne kaɗai zai saka sirrin su fita. Kos, a hakan ba za su taɓa barin komai nasu ya fita ba, komai ƙanƙantarta, saboda suna ƙaunar junansu kuma suna kiyayewa. Amma kuma kuna kiyayewa. Said shiru ya yana shiga dogon nazari akan hakan. Don kuwa neman abin da zai farraka su zai ɗauki lokaci. Saboda duk dukiya da abin da za su mallaka ko za su rasa ba zai taɓa raba kansu ba. Saboda ba ƙaramin so suke wa junansu a familin ba. Wanda shine abin da suka tabbatar a yau ɗin. Don haka idan suna neman abin da zai farraƙa su, to sai dai abin da suke tsananin so dukkansu. Kuma abin ba zai kasance dukiya ba. To menene shi? Fitowa sai dai yana shiga tunani mai zurfi da neman mafitar da zai gabatarwa da Aziz ɗin gobe. Dan da alama Limban bai da lokacin ɓatawa akan Zadis ɗin sosai. Kawai rusa su yake son farawa akan lokaci. To amma kuma dole ne suna buƙatar cikakkiyar evidence a kansu. Saboda so yake tun daga ƙasa ya rusa su har ta sama. Ta yadda babu kowanne irin sauƙi bayan na mutuwa da za su rinƙa nema wa kansu. Said na ficewa Falak ta shigo sanye da kayan bacci, riga da wando masu kauri. Sai hula a kanta da iPhone ɗinta a hannu, ta zauna gefensa tana shigewa jikinsa ta buɗe iPhone ɗin tana ce masa, "Best Daddy, kalli hoton da muka yi da Jan. She is very beautiful and starting to like her. Tana da kirki yanzu kan, ba kamar haɗuwarmu na farko ba." Idanuwansa ya sauke a kan fuskar Janna ɗin yana mata kallo ɗaya ya ɗauke idanuwansa. Wani ɗaci ne mai ƙarfi yana cika maƙoshinsa zuwa ƙirjinsa. Labarin ta Falak ta fara basa ya shiru, idanuwansa akan bakin Falak ɗin, kunnuwansa basa akan abin da take faɗa. Sautin muryar Ummita kawai yake ji a cikin tata. Saboda kusan babu abin da ta baro na Ummita. Tausayin Falak ɗin ne yake yanka zuciyarsa yana ratsawa. Saboda tana magana ƙoƙarin fara ƙaunar wanda zuciyar mahaifiyarta ke bugawa a ƙirjinta. Bayan an kashe tata mahaifiyar saboda wannan ɗin ta rayu. Rufe idanuwansa ya a hankali saboda jan da suka yi raɗaɗin zuciyarsa na bayyana a cikinsu. Zadin sun masa mummunan raɗaɗin da har abada duk abin da zai musu ba zai warke ba. Sai dai zai tabbatar da su ne za su dawwama a cikin wannan raɗaɗin da shi kanshi yake fatan ina ma tasa zuciyarsa aka cire ya bar duniya ba Ummita ba. Zai tabbatar da ya gane wane ne asalin likitan da shi ne da hannunsa ya cire zuciyar Ummita a cikin family ɗin. Don kuwa idan Ammar ne, to tabbas sai ya raba sa da abin da ya fi so a duniya fiye da komai. Sai ya tabbatar da ya gama zarewa trauma ɗinsa ta gama haukatar da shi. Zarewa yake son yayi wadda za ta saka sai ya illata kansa da kansa. A nan bacci ya fara ɗaukar ta, don haka ta da ta ya kama hannunta ya kai ta har bedroom ɗinta bayan ya yi mata addu'o'i ya rage mata AC sosai. Kafin nan ya rufe ta da bargo ya kashe hasken ɗakin ya fice. Ɗakin shi ya wuce shi ma ya wanka kana ya fito sanye da tawul ya tsaya a gaban miro ya abin da zai yi kana ya saka kayan bacci. Nan ya kwanta yana rufe idanuwansa don dakatar da tunanin komai da ke cikin kansa. Saboda lokacin baccinsa lokacin hutawarsa ne. Washe gari sai guraren ƙarfe 10 ya fito sanye cikin Armanis da wata shegen agogo da ke ɗaure a hannunsa. Fresh fuskarsa sai fidda wani irin sirrin kwarjini take da haiba. Breakfast ya yi tare da su kafin ya fito tare da sai da ya gama shirya komai. Yau za su fara shiga ofis kuma yau ne za su tabbatar da haɗuwarsu da Zadis da kuma bayyana wa duniya. Don haka ko da suka isa securities ne a ko'ina. Saboda su kansu Zadis ɗin na da wani irin tsaro da security. Don haka kusan a tare suka iso kamfanin. 'Yan midiya ne cike a gurin, suna isowa ta ko'ina hotuna da tambayoyi ake jeho musu. Gurin a cike yake, haka ma ma'aikatan kamfanin mai tsananin girma tun daga manya har na ƙasa suna harabar gurin don tarbar su. Kai tsaye suka yo babu ɓata lokaci aka bi formalities aka saka hannu a komai.
Wanda kai tsaye sunan Jannazat ne a rubuce ga kowace takarda mai muhimmancin Zadins. Da haka ya zuba wa sunan idanuwa kafin ya ɗago ya kalle su ɗaya bayan ɗaya suna cikin farin ciki da cikewa. Hannu ya saka aka yi settling komai, suka miƙa wa juna hannu yana cewa, "Za mu bar tarihi." Cikin yadda da hakan Daddy ya ce masa, "For sure?" Take aka ɗauki hotunansu ana yaɗawa a labarai da jaridu da komai. Meeting suka shiga wanda sun jima kafin suka fito suka bar kamfanin. Sai yamma da haka kowa ya nufi gida cikin samun nutsuwar abin da suke so dukkansu. Shiru yayi a hanyar ta zuwa gidan yana tunanin wani irin so ne suke wa ‘yarsu. Saboda ya san ba irin wanda yake yi wa Ummita ba ne. Dan ba zai iya kashe ko dabba a kanta ba saboda baya son haƙƙin hakan ya tambaye ta ko yaya ne. Wani irin so ne yake sakawa ka kashe wani kisa mai muni don ka raya naka? Sun san so mai tsanani saboda sun nuna wa tasu ‘yar. Amma ba su san menene ƙiyayya da tsana mai tsananin gaske ba akan abin da kake so. Da haka zai nuna musu tare da bambanci bayyanar hakan. In dai Janna ce abin da Ammar ya fi so fiye da nasa ran, zai tabbatar da bai mallake ta ba kuwa har abada. Zai tabbatar da bata zama tasa ba. Ba Ammar kaɗai ba, kaf familin zai fara raba su da abin da suke so, ya juyar da rayuwarta zuwa abin da su taɓa zata ba. Zuwa abin da zai rinƙa yanka zuciyarsu kowane sakan suna gani amma kuma ba su da iko ɗaya a kanta. Zai gama kashe rayuwarta kafin ya bar musu gangar jikinta da babu amfanin da zai musu bayan rufewa. Ɗago idanuwansa ya kalli time ɗin agogon hannunsa ya buɗe baki a natse yana cewa, "Sayyid. Sayyid, wani tsawon time ne mace take ɗauka ta fahimci he is in love? I want to some to feel madly in love." Da sauri Sayyid ya ɗago ya kalli Aziz ɗin wanda fuskarsa take a kama kamar ba shi ne maganar ba. Abin da tun jiyan yake yawo a ran Sayyid ɗin ne ya kasa faɗa yake tunanin zai tabbata. Don kuwa farraka tsakanin Zadin shi ne Janna ta kamu da son wani so mai ƙarfin da za ta faɗa da bakinta. Hakan na faruwa ba za su taɓa hana ta auren wanda take so ba. Saboda ba za su taɓa yi mata dole ba. Haka ma ba za su yi tunanin Ammar a wannan lokacin ba. Wanda hakan ne zai kawo babbar barakar da ake nema. A hakan kuma ya san har abada Aziz ba zai taɓa auren wadda take ɗauke da jinin Zadins ba a jikinta. Zadin sabuwar farin ciki da nutsuwar samun abin da suke so suke ciki, wanda ya saka walwalarsu ya dawo. Musamman sake fahimtar Aziz Lamba Billionaires ne daidai su. Kuma ya kai yana da dukkanin wasu irin matakai da suke tunani har ma ya zarce wasu saboda power da yake da ita shi ma. Dan ma kwata-kwata baya hudda da duk abin da ya shafi political. Don hakan ne ma ya sake tsayuwa da kansa. Dan shi shi kaɗai ne babu saka hannu ko hanyar kowa a lamarinsa. Tsaye yake ƙyam a Aziz AY Limba ɗinsa. Yana da wani irin kwarjini da izza ta da kamewar da take sakawa da yawa ake kasa tunkararsa. Baya da tsoro ko shakka kowa da kowanne irin matsayi saboda yana da ƙarfi da ikon da ya fi na manya da yawa. Saboda kawai dukiya ce ke magana. Bai da huɗa sosai da mutane sai wanda suka cancanta. Don hakan ne kowanne ɓangare ya yi wa Zadins 100%. Da haka suke jin da su da shi alaƙa ce ta riga ta ƙullu har abada sai dai mutuwa. Mahir cikin walwala da kwanciyar hankali yake sauraron Anni da take jin duk majar da aka yi da shi da Zadin ɗin bata ishe ta ba. Saboda komai zai iya zuwa ƙarshe. Da haka ita jini kawai take son a haɗa da shi don ta hakan ne kaɗai za su zama shi ya zama su. Dukiya kuma za su mallaka dukkan wasu billionaires da suke buƙata ko suka rasa a crisis ɗin da ya wuce. Da aka zaunawa ta akan kujerar gaban dressing mirror ɗinta tana kallon fuskarta a cikin madubin, ta miƙa hannunta ta ɗauki cleanser mai tsada tana goge fuskarta a hankali. Kana tana kallon mijinta da yake zaune bakin gadon yana kashe wayarsa ya ajiye gefen gadon. Buɗe baki ta a hankali ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya, cinyoyinta na bayyana suna sheƙi saboda rigar baccin da ke jikinta shacce mai santsi. Buɗe baki ta tana kallon sa ta cikin mirror ta ce masa, "Baby, kana ganin za mu iya zama tamkar family ɗaya da Lamba? Za mu haɗe gaba ɗaya mu zama ɗaya tamkar ahali kamar yadda muke so kuwa?"
Ɗagowa ya kalle ta da murmushi akan fuskarsa ya gyara zamansa ya ce mata, "Mun haɗe already ai baby, me ya rage? Tunda mun zama business partner. Haka ma family ɗinmu sun haɗu an ƙulla zumunci." Gama shafa turarukan nata na bacci da goge-gogen fuskar ta da tana tasowa ta hawo lafiyayyen gadon nasu ta zagayo inda yake ta zauna gefensa. Tana miƙa hannunta akan ƙirjinsa tana shafawa zuwa wuyansa da kunnensa. Lamshe idanuwansa yana saukewa a kanta tare da bata dukkanin nutsuwarsa. Saboda shafa kunnuwan nasu da take yi zuwa wuyansa. Dole hankalinsa kaf ya tattara a kanta. Daɗa shafawa ta ta kalle shi kana ta ce masa, "Partnership na business da wasu hulɗoɗin suna da lokacin ƙarewa da yankewa komai daren daɗewa. Amma zamowar family har abada ne, ko da an samu matsala to an riga an zama family. Aziz Lamba ba wanda Zadin za su bari su rasa ba ne har abada. Yana da dukkanin abin da kuke buƙatar wanda za ku haɗa komai da shi. Ya kasance she is very very powerful. A billionaire. He has the biggest connection. He talent, sharp, genius, almost perfect in komai da komai. I don't see any reason da zai saka ku yi wasa da kasa maida sa family. Haɗuwar arzikinsa da power ɗinsa da namu shine zai saka Zadin su zama unbeatable, untouchable, more and more power. Za mu sake tsayuwar da babu abin da zai taɓa shaking namu. Saboda duk wanda ya sako mu gaba ko wane ne, yana da sa'a babba, saboda a strike ɗaya ya yi wa Zadin girgizar da tun da kakanni ba a taɓa samun wannan zubewar ba. Shiru Mahir yana shiga tunanin maganganun nata da tabbas shi kanshi ji yake yi Zadis ɗin bai shiga hannunsu yadda ya kamata ba. Saboda kamar yadda Daddy yake son Limba da bai da mutane a Najeriya su zama su ne waɗanda suka fi kowa kusanci da shi. Suna son su kasance su ne family kaɗai na biyu da yake da su. Suna son ya zamana komai nasa sun samu kusancin da suke da kusan access da komai na tarin business nasa. Anni fuskantar Mahir ɗin take tana kalla tana ganin yadda yake shiga tunani da nazarin maganar tata ta ce masa, "Yanzu da a ce da akwai wata gimbiyar a family nan da aure kawai za mu haɗa ta da shi. Ta yadda komai daren daɗewa dai dukiyarsa kaf za ta zama ita da 'ya'yanta ne. Kuma tun da Zadin sun zama surukansa, biyayyar da zai yi muku sai ta ninku sosai. Amma kuma babu damar hakan yanzu saboda babu wata 'yar sai Janna. Wadda Ammar ne kaɗai wanda zai aure ta. Ita kuma ta kasa tantance ba son aure take masa ba, na yayanta da yake tsananin santa ne kawai take masa. Tausayi ma take bani saboda ta rasa gane mai zuciyarta take so. Kada a zo a yi auren nan ma daga baya ta gane ba son aure take masa ba. Ta dawo ta shiga damuwar da zai saka ciwon ta dawowa." Ɗagowa Mahir ya kalli Annin cike da mamakin maganar tata da ta kasa zama a bar ɗauka ta wani ɓangaren. Cikin mamakinsa da yake sake bayyana ya buɗe baki ya ce mata, "Janna da Ammar soyayyar da suke yi wa juna a bayyane yake. Ta ya ma za ki tunanin Janna ba son Ammar take ba? Tun tana yarinyarta da soyayyarsa ta taso ta girma. Babu wani ɗan adam dai da Jannat za ta iya so a duniyan nan so na aure idan ba Ammar ba. Shi kanshi kina sane idan ya ji maganan nan ta bakinki zai iya zarewa. So ki bar maganan nan a iya nan ta Janna ba aurensa take so ba, kada ma ki sake faɗa, kin ji?" Kwantar da kanta ta yi a hankali akan nasa tana zagaye hannunta ta rungume sa tana cewa, "Ba zan sake faɗa ba, amma kuma ka saka idanuwa sosai akan Janna ɗin ka fahimci abin da nake son faɗa maka da kanka. Idan ka karanci komai, zaɓinka ne ka bari a yi auren ta shiga damuwa ko kuma ka bari ta samu wanda take so." Shiru ya mata saboda baya son jin maganar. Kawai dai kamar yadda ta faɗa a farko, da a ce akwai wata 'yar a family ɗin to tabbas za su ba su aurenta don kawai su zama familin gaske ba wai iya business partner ba. Duk da hakan zai tattauna da Daddy su ji ta yadda za su sake shigar da shi jikinsu sosai. Amma ba zai iya faɗa wa Dad ɗin maganar da Anne ta faɗa akan Ammar da Janna ba. Da gari breakfast family suka yi gabaki ɗaya a dining. Idan Mahir akan Janna yake wanda ta zauna gefen Ammar tana kallon sa saboda wani irin kallon da yake mata kamar zai buɗe zuciyarsa ya saka ta ciki ya rufe kowa ma ya daina ganin ta. Wani murmushi mai sanyi ta sakar masa wanda baya tattare da asalin farin cikin da ya fito daga zuciyarta da take cike da tsananin so.
Anni da ta lura da yanayin yadda Mahir ɗin yake kallon Janna ya kasa hana zuciyarsa karantar yanayinta. Saboda Anni ta riga ta jefa masa tunani da wasu wasi. Murmushi Anni ta saki tana kallon Janna ta ce mata, "Jan, yau za ki je Limbas gurin ɗaukar Falak Aziz? Ina ga za mu fita tare. Ina son fitar yau nima na yi hayaniya." Ɗagowa Janna ta kalli Anni ɗin wadda ta ci gaba da cin abincinta kamar ba ita ta yi maganar ba, hankali kwance. Dad cikin kulawa da tsananin ƙauna ya kalli Janna ya ce mata, "Jan, yau ɗin za ki je? Falak ba ta saka ki hayaniya sosai. Kada ki gajiyar da kanki fa saboda condition naki. Duk da dai komai lafiya ƙalau, amma dai kar ki biye mata, yarinya ce ita kuma lafiyayya. Kada ki je ki ta tsalle-tsalle kina wahalar da kanki." Cikin sake ɗagowa ta kalli Dad ta ce masa, "No Dad, ba na jin sauyin kowanne yanayin komai. Zan kula kuma sosai insha Allahu." Ammar ne ya kalle ta yana ajiye fork ɗin hannunsa ya ce mata, "Are you sure, love?" Gyaɗa masa kai tai tana murmushi ta ce masa, "Ƙaunar yarinyar nake ji sosai kamar ni ce na haife ta. Ina son kasancewa da ita saboda ina samun wani farin ciki mai sanyi da yake bani nutsuwa akan ƙuruciyata da na rasa."
Ina manyan mata, manyan matan da suka san kansu, mata masu daraja, mata masu buƙatar gyara da kulawa da kansu. Sunana Hajiya Mira, mai kayan mata kuma likitar mata. Ina amarya, ina uwar gida, ina kuma ‘yan mata, kai har ma da bazawara. Ina macen da take buƙatar gyara da ingantattun magunguna. Muna da ingantaccen maganin sanyi wanda yake fitar da farin ruwa, warin gaba, ƙaiƙayin gaba, ƙurajen gaba, rashin ni'ima ko kuma rashin sha'awa. Ko kuma mace ta dinga jin iska na fita daga gabanta. Wannan duka alamu ne na sanyi. Sannan muna da ingantaccen magani na gyaran breast. Domin akwai matan da suke fama da matsalar lalacewar breast. Wata macen da zarar ta yi haihuwa ɗaya sai ka ga gaba ɗaya breast ɗinta ya lalace. To ko da kin yi haihuwa 10 ne, muna da ingantaccen maganin gyaran nono da zai dawo miki da martabar nononki ya tsaya ƙyam kamar na budurwa. Ina kuma wanda suke buƙatar ƙarin hips, ina siraran matan da ba su da hips, muna da ingantaccen maganin gyaran hips. Ina kuma matan da suke buƙatar ƙara ƙiba, wato wanda rama ta yi musu yawa suke buƙatar su cicciko su yi ɓulɓul. Ba kuma ƙiba ta marar misali ba, a'a ƙiba ta daidai misali wanda ko'ina a jikinki zai yi kyau. Ina kuma matan da suke buƙatar maganin stretch marks, wato nankarwa. Akwai matan da idan suka samu ciki, suka haihu, suka yi amfani da ruwan zafi suke samun nankarwa. Akwai kuma wanda halittarsu ce suke da nankarwa. Ko ma wace irin nankarwa ce da ke, muna da ingantaccen maganin nankarwa. Sannan ina matan da suke buƙatar su zazzage tumbi, ina matan da tumbi yake ɓoye musu shape ɗinsu, yake hana su kwalliya. Kun san fa tumbi yana ɓoye shape ɗin mace, to muna da ingantaccen maganin da yake zazzage tumbi cikin sati 2. Akwai wanda tiyata aka musu suka samu tumbi, wasu kuma halittarsu ce haka suna da tumbi, wasu kuma idan ƙiba ne ya musu yawa suke samun tumbi. Sannan muna da ingantaccen magani na rage ƙibar ma. Akwai kuma na rage ƙiba da tumbi. Gaba ɗayan magungunanmu na gargajiya ne ba na bature ba, kuma ingantattu ne wanda suka sami yarjewa daga likitoci. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya, kama daga Saudiyya, Amerika, Nijar, Kamaru, Chadi, har ma da nan gida Najeriya. Duk inda kike a faɗin duniya, maganinmu zai zo ya same ki. Ga masu buƙatar waɗannan ingantattun magunguna, za su iya tuntuɓar mu ta nambar waya kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96, ko kuma 081 42 80 0199, wato 081 42 80 01 99.